Da shi. Zan maimaita. Ina wa dukka waɗanda suke bibiyar mu ta ƙasa, ta waɗanda suke a sama ba su shigo ba, da wannan kuma odiyoyin mu za su same su. Sunana Kaltum Alimbaji Tami, yau muna 18 ga watan 1 shekara ta 2024. Za mu ci gaba da tattaunawa da faɗar illar 'yan shigar burtu. Da faɗar illar 'yan shigar burtu. Su wane ne 'yan shigar burtu? Waye burtu? Burtu wani tsuntsu ne wanda da wuya mutum i farautarsa in ba Bahaushe ba. Akwai waɗanda suke farautarsa, amma Hausawa su suka ƙware a wajen farautar burtu. Burtu wani tsuntsu ne mai bala'in wayo wanda yake yana da wuyar kamawa. Ba duk mafarauci ne yake kama burtu ba, domin shi burtu ba a kama shi da tarko, ba a kama shi da kwari da baka, ba a kama shi da bindiga, ba a kama shi da hannu, ba a kama shi a guje. Burtu wani tsuntsu ne wanda Allah ya albarkace shi, wanda a tarihin Hausa na malayoyin shekaru Hausawa sun yi amfani da shi a bauta a wajen alihohinsu. Kowa san Hausawa mutane ne wanda suka ƙirƙiro addini wanda ake ce musu addinin Anna. Anna, usus ɗin addinin Anna shine abaibaɗe kamar guda haka. Addinin Hausawa na farko wanda ake kiransa Anna, ra ɗin nan daga baya aka sa ta amma babu ra. Anna sunan addinin kakanninmu wanda an ƙirƙiro shi fiye da shekara 10,000. Addinin Arna ya riga addinin Yahudanci zuwa, ya riga addinin Musulunci zuwa, ya riga addinin Kiristanci zuwa, ya riga addinin da yanzu a yanzu muke, saboda 'yan Afirka su ma sun ƙirƙiro addini, ba wai iya Hausawa ne suka ƙirƙiro addini a wannan lokacin ba. Baƙaƙen fata a wannan lokacin gaba ɗaya suna da addinansu. Ina so ku fahimta, ba iya mu 'yan ƙabilar Hausa ba, a wannan lokacin duka baƙaƙen fata suna da addininsu, domin a wannan lokacin duka Afirka tamu ce, kusan Afirka ma tana haɗe da Australia. Akwai 'yan uwanmu wanda sun ɓalle, ruwa ya raba mu, sun koma Australia a yanzu. A wannan lokacin in ana ƙasar da ake ce mata yau Egypt ko Libya ko Algeria ko Morocco ko Murtaniya, a wannan lokacin duka babu farar fata ko kaɗan, duka wannan lokacin baƙaƙen fata ne. Babu baƙi, babu fari ko da wasa, ko barbaran yanyawa babu. To, a 'yan shigar burtu da 'yan ta'adda su ne suka mai da wannan guraren a yau suka zama fararen fata, har aka mayar da su ta ƙarfi da yaji bayi, suke magana da harshe wanda ba harshen su ba, suke addini wanda ba addinin su ba, suke al'ada wacce ba al'adar su ba. Shi burtu, duk wanda ije shi Egypt zai ga gine-ginen da Hausawa suka yi shekaru wajen 3,000 ko 4,000, zai ga wannan gine-gine. Akwai burtu, akwai tsuntsu na burtu, akwai shanu, akwai mafarauta, akwai masu aikin gona, manoma da dai sauransu. Da akwai makaɗa da maraya, da kuma akwai alihohi kamar irin ta irin doguwa, wacce irin na ɓaci ina rantsuwa da ita, don ba za ka rantse da doguwa kai cikakken Bahaushe abin da kake faɗa wai akwai ƙarya a ciki. Babu shakku kakanninmu sun ƙirƙiro wannan addini, shine Ubangiji muke kiransa a wannan lokacin. Muna ce da Allahn da muke bauta shine Ubangijin gizagizai. Idan Bahaushe ya ce ya rantse da Ubangiji, to duk duniya in za a taru ba zai canja direction ɗinsa ba kafin zuwan Musulunci. Addinin da ya fi shekara 10,000 a yau, waɗanda suka zo a cikin shekara 200 kawai sun canja al'amuransu. Addinin Musulunci wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo shi, Hausawa sun karɓe shi domin ya kusan daidai da halayen Hausawa ɗin. Addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya yi boro ɗin abubuwa a gurin Hausawa wanda Hausawa da yawa ba ku sani ba, ko kuma ya ara a gurin Hausawa amma Hausawa ba ku sani ba. A cikin addinin Anna da Hausawa suke, zina ba a yarda da ita ba. Saboda haka idan aka yi auren budurwa sai ta kai budurci. Ba wai budurwa ce kawai ba za ta yi zina ba, shi ma saurayin aka yi masa aure sai an mar gwajin tsarkaka bai taɓa zina ba. Domin a al'adar Bahaushe in yi gwajin tsarkaka, in yaron ya taɓa zina za a iya ganewa, in bai taɓa zina ba ma za a iya ganewa. Hausawa suna tunƙaho da kan gidansu, suna kare kansu daga irin abubuwa kamar zina, ƙarya, sata, cin amana, alƙawari a warware. Waɗannan abaibaɗe guda biyar su ne usus ɗin addinin Anna. Kar a yi ƙarya, kar a ci amana, kar a yi sata, kar a yi alƙawari a ruguje shi, kar a yi zina. Wannan usus guda biyar shine Bahaushe ya zama mara. Akwai wasu usus ɗin suna da dama, amma waɗannan ɗin nake kawo muku.
A halin Bahaushe, duk wanda aka ba ajiya, domin ba ma ce amana, amana da Larabci izo, amana Larabci ce ba Hausa ba, ajiya muke cewa. In aka ba mutum ajiya, wanda aka ba wa ajiya zai mutu, wanda aka bai ajiyar ya mutu, amma jikokin wa'yancan ko 'ya'yansa su zo su samu jikokin waɗanda aka bai ajiya ko 'ya'yansa kuma su karɓi ajiyar. Bahaushe bai san a ba shi ajiya ya ci ba. Bahaushe ne za ka ba shi ajiya yana jin yunwa, sai dai abincin ya lalace, amma ba zai miƙa hannunsa ya ci ba. Bahaushe tun kafin Musulunci izo baya tauye mudu, domin tauye mudu al'amura ne na ƙananan mutane, Hausawa kuma manyan mutane ne. Shi yasa tun kafin Musulunci izo, idan Bahaushe ya yi awo ya saɓa a kafaɗarsa ya tafi gurin arkomi. Aka ce kwano nawa ne ya faɗa za a zazzage, ba a auna awon Bahaushe. Za ku ji an ce ku je ku kasuwa amma ku siyo mana awon Bahaushe. Saboda amanar Bahaushe, in yayi awo sai ya kamfata ya ƙara a kayi. Bahaushe baya alƙawari ya warware. In Bahaushe ya ce maka zai yi zai yi, in ya ce ba zai ba ba zai yi ba. Bahaushe baya sata. Duk wanda i sata a al'adar Bahaushe za a kirawo al'umma gaba ɗaya, za a taru maza da mata, yara da manya, tunda al'adar Bahaushe shi ba shi da prison a garinsa, domin ba a yadda a ce mutum an rufe shi ba, amma ana masa uƙuba. Ba a yadda a daki mutum ko a zage shi ba a ƙasar Hausa ko a sa shi a prison, amma ana masa uƙuba da al'umma gaba ɗaya. Za a ɗauko wanda i satan nan a ajiye shi, a ɗauko abin da ya sata, a ebo duka yara da manya, a ce wannan ya yi sata. Daga wannan lokacin mutum sai a ce ya tashi, in ya tashi sai a je a cire kan ɗakinsa, kenan a wannan garin ba a buƙatar ɓarawo. Yasa a cikin Hausawa ba a samun ɓarayi. Bahaushe baya wulaƙanta ‘ya mace, domin ‘ya mace a gurin Bahaushe muƙaddasa ce, domin ita kanta doguwa mace ce, Ubangijin namu, wacce ita ce wannan doguwa in ranmu ya ɓaci muke rantsuwa da ita, muke komawa take zama tare da mu kafin zuwan Musulunci. Yadda kafiran Quraysh in ransu ya ɓaci suke tafiya gurin Lata da Uzza da Manata da Hubal, haka Hausawa in suna buƙatar wani abu suna tambayar Ubangijin gizagizai ko kuma doguwa. Babu shakku Hausawa sun ƙware a wajen tsarkaka da adalci da girmama ‘ya mace. A al'adar Bahaushe baya aure mata biyu, mace ɗaya yake aura, amma matar nan za ta iya haihuwar ‘ya'ya 16. Wacce ta haifi ‘ya'ya takwas a wannan lokacin ana cewa haihuwa ba ta yi mata harshe ba, ‘ya'ya takwas kawai ta haifa. Saboda ita mace Bahaushiya za ta yi shekara 50 tana jinin al'ada kuma za ta iya haihuwa. Saboda haka Bahaushe baya dukan ‘yarsa mace, amma yana dukan ɗa namiji in yayi laifi. Wa baya dukan ƙanwarsa, domin ita mace ba a yi ta don a dake ta ba, an yi ta don a shagwaɓanta ta ne, kuma a san an ba ta wani nauyi, ita ce jagora. Bahaushe zai je iyo farauta ya gyara naman ya fice. Bahaushe zai nemi kuɗi ya kawo matarsa. Bai san ya aje kuɗi ba, matar ike biya, domin matar ce ta iya tsimi da tanadi. Madalla da halin Bahaushe. Bahaushe yana alfahari da kansa a duk inda ije a duniya. Bahaushe ya je Egypt ya gina Ahramatul Giza ko kuma pyramids da yake Egypt. Bahaushe yana nan a Palestine, a Spain. Bahaushe yana nan a wannan Middle East tun kafin addinan nan su zo, ko na Musulunci ko na Kiristanci. Madalla da halin Bahaushe. Duk inda Bahaushe ya shiga a duniya baya ɓoye kansa, yana alfahari da kansa. Bahaushe baya ansa sunan uba in ba ubansa ba. Ba shakku Bahausa mun gamu da cikas a shigowar Fulani ƙasar Hausa, domin ba don Fulani sun shigo ƙasar Hausa ba, da addinin Musulunci izo shi ya ga Hausawa yadda suke al'amuransu ya yi sha'awa. Hausawa kuma sun je a yawe-yawensu sun ɗauko Musulunci, domin an faɗa musu ga addinin abin da ya kawo, suka ce dama su halinsu ne. Addinin Musulunci ya ara a gurin Hausawa a daina wulaƙanta mace, inda da Balarabe yake dukan mace yake wulaƙanta ta. Wannan Ka'aba da kuke ganin ta, a gefenta akwai khaima ko kuma tanti, an ɗora masa baƙin ƙyalle, wannan an ɗora masa jan ƙyalle, afwan, an ɗora masa jan ƙyalle a kusa da Ka'aba. Wannan gurin zina ake wulaƙanta ‘ya'ya mata in an yi zina da su, ko a dake su ko ma a kore su, inda Bahaushe bai yarda da zina ba, bare ma a yi ta a guri mai tsarki. Madalla da halin Bahaushe. Bahaushe yana darajanta ‘ya mace, inda a Makka Kafiran Quraysh in suka haifi 'ya mace suke binne ta da ranta. Madalla da halin Bahaushe. Shi yasa Bahaushe a cikin ruwan sanyi ya karɓi addinin Musulunci domin ya yi daidai da irin halayensa. An ce masa a addinin Musulunci ba a ƙarya, ce dama shi bai yi. Ba a zina, ce dama shi bai yi. Ba a cin amana, ce dama shi bai yi. Ba a alƙawari a karya, ce dama shi bai yi. Ba a sata, ce dama shi bai yi. To amma da kuma Musulunci izo ƙasar Hausa, suka kalli Alƙur'ani mai tsarki, sai suka ce wane mutum in ji mutuwa, sai suka hausantar da shi. Ba wanda iya hausantar da Ƙur'ani kamar yadda Hausawa suka hausantar da Alƙur'ani. Za ka iya karantar Larabci, amma fa da Hausa kake karantarsa, kuma ka iya Ƙur'anin ka haddace shi kuma ka rubuta shi da ka. Madalla da halin Bahaushe. Wannan shimfiɗa na yi, wane ne Bahaushe? To ba mamaki idan waɗansu suka zo ta ƙarfi da yaji suna so su ruguje mu, su rusa mu, su karɓe tarihin mu. Mu san waɗannan mutanen, dole mu buɗe ido, mu san maƙiyanmu ne. Mu san maƙiyanmu ne, kamar irin waɗannan manya-manyan maƙiyanmu 'yan shigar burtu. Kamar irin su Abdallah Abdallah, wanda yake da ƙungiya yake ce mata ƙungiyar Hausawan Najeriya. Kamar irin su Labaran Koguna, wanda ice shine sarkin Hausawan Afirka. Abdallah Abdallah Bafulatani ne uwa da uba. Wanda suke tare suke aiki da Abdallah Abdallah kamar Aliyu Ammani da Tijjani Imam da Hasiya da kuma Abu Yasmin Alhausawi ko kuma Shafi'u ‘Yan Bello. Akwai Khalid Kaduna, wanda gaba ɗayansu, akwai TJ, akwai Arewa People, akwai Barista, akwai Balakure Yakubu Ɗandoto, akwai TJ, akwai AA Zango. Waɗannan dukansu ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Don haka sai mu buɗe idonmu sosai.
Masha Allah, muna da babban bako, ɗan gwagwarmaya farko ya shigo.
Ɗan gwagwarmaya, samun mute. Ɗan gwagwarmaya, sa mute. Thank you. Saboda haka wa'annan mutane da na ƙirga a ƙungiyar Abdallah Abdallah su ne Abdallah Abdallah, Shafi'u ‘Yan Bello, Khalid Kaduna, Hasiya ko kuma 'yar Hausa, da kuma Tijjani Imam da Aliyu Ammani, da TJ da AA Zango da Arewa People. Wa'annan suna nan waɗanda su aikinsu ruguza Bahaushe da rusa shi a social media. Babu shakku Abdallah Abdallah ya kasa tunkara ta. Akwai kuma waɗanda suke na ƙarƙashin ƙasa wanda suna tare da Abdallah Abdallah, na san su, ina da kuma rikodin ɗinsu da yawa, abubuwan da suka yi da kuma irin nuna munafurci da suke yi, su je nan su je nan, su rasa makamar da za su kama, wanda suna so su wanke Abdallah, amma fa ba zai wanku ba. Abdallah Abdallah Bafulatani ne. Akwai kuma waɗanda suke, akwai wani ana ce masa Kwamanda Sayyid ɗan Ghana, wanda shi kuma buzu ne, uwarsa Bafulatana, wanda shi kuma ya kafa ƙungiya, shine shugaban Hausawan duniya, shugaban Hausa da Hausawan duniya, shugaban ƙungiyar Hausa da Hausawan duniya. Buzu ne, ubansa buzu, uwarsa Bafulatana. Ubansa Hausawa suka taimaka masa a Ghana har i zama abin da i zama. Uwarsa Bafulatana ce, wacce uwarsa bata auri ubansa ba sai da aka yi aikin asha. Maciyin amana ne, ubansa ya ci amana. Buzu ne wanda iyayen yatta Allah aiki a Ghana ike. Za a ɗora insha Allah hotonsa a ɓangarensa da su ukun nan, shi Sayyid ko kuma Kwamanda da shi Labaran Koguna. Dan Allah ku saka mute. Da Labaran Koguna da shi Abdallah Abdallah, waɗannan su uku. Waɗannan su ne yanzu wanda suka shafa fuskar su farar toka da bila, suke ganin za su iya yaudarar 'ya'yan Hausawa. Shi Abdallah Abdallah, ga Aliyu Ammani nan a tsakiya a kusa da Malam Aminu Kano, shi ne hotonsa. Shi kuma Tijjani Imam ga nan da kusan Aliyu Ammani. Ita kuma Hasiya ga hotonta nan kusa da Malam Aminu Kano. Abdallah Abdallah shine mai shuɗin kaya, ga nan tsakanin Azazzagi da Turji. Ga kuma Rabi'u Musa Kwankwaso nan kusa da shi, domin waɗanda ike wa aiki kenan, su Rabi'u Musa Kwankwaso. To saboda haka yau zan yi magana a kansu ne, zan yi shimfiɗa a kansu. Duka mutanen nan suna ƙaryar addinin Musulunci.
To, irin wannan dole sai mun koma ga musuluncin mu ji in na ce dukansu la'antattu ne. Abinda dukkan waɗannan nan an bincike, Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su, Allah ya la'ance su. Ba kuma ni na faɗa ba. Addinin da suke ƙarya da shi shine ya faɗa. Za mu koma cikin gurin masana malamai, Balarabe ne ma nake so ya ƙara min haske. Mu ji me Allah ya ce mutum da yake ansa sunan uban wani ba ubansa ba.
جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Ya zo a Sahihul Bukhari, duk wanda ya ansa sunan uban wani ba ubansa ba, ko kuma ice uban wani ba ubansa ba, Allah ya la'ance shi. Wanda ya ansa sunan wata ƙabila ba ƙabilarsa ba, Allah ya la'ance shi.
لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا.
Ranar gobe kiyama, Samiyut ɗan uwa, ɗan kamar Samiyut, ɗan kamar Samiyut. Kai, wallahi wani abin yana ban mamaki wallahi.
الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا.
Duk wanda ike wannan yake ansa sunan uban wani ba ubansa ba, ko ike ansa sunan wata ƙabila ba ƙabilarsa ba, Allah baya karɓar ayyukansa masu kyau. Ku biyo ni a hankali.
من ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه.
Duk wanda ya ansa sunan uban wani yadda ya ce ni, kamar yadda Fulani suke cewa su Hausawa ne, su haɗa da Fulani, to Allah ya la'ance ku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya ƙasƙanta ku, Allah ya wulaƙanta ku, yasa kuke cikin wulaƙanci da ƙasƙancin da kuke ciki a yanzu.
وهذه إشكال كبير اليوم نحن في مجتمعاتنا نرى.
Ya ce wannan abu ne babba a yanzu a cikin al'umma, za ka iya ganin irin waɗannan mutanen.
نرى إنسان ينتسب إلى عائلة ليست عائلته.
Sana ana ganin mutum zai shiga cikin family ko cikin family, a'ila, uwa da uba kenan dai. Gida ba gidansu ba. Zai iya cewa yana cikin gida ba gidansu ba.
ينتسب إلى اسم قبيلة ليست قبيلته.
Yana amfani ko kuma shiga cikin wata ƙabila ba ƙabilarsa ce ba.
إما أن يكون لشعوره بالنقص، أو يريد أن يرفع من شأنه لينتسب بهذه القبيلة مرفوعة الشأن.
Abin da isa suke wannan, suna jin su ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, ko kuma a shigarsu wannan ƙabilar za su samu wani abu na daraja na mutunci, domin waccan ƙabilar mai daraja ce, mai mutunci ce, su kuma ƙabilar su ba ta da daraja, ba ta da mutunci. Fulani, kun ji matsayinku a gurin Ubangiji.
أو من أجل مصالح معاشية، إذا انتسب إلى هذه الجماعة وهذه القبيلة حصل شيء من تعديل الوضع الذي هو فيه.
Ya ce ko kuma neman wani daraja da mutunci wacce in ya zauna a ƙabilarsa ba shi da wannan darajar, ba shi da wannan mutuncin, ko kuma wani abu da ike nema. Dan Allah ɗan uwana ɗan kamar ka sa mute. Gaskiya ɗan uwana ɗan kamar ba kai mana adalci. Sau biyu kenan kana haka. To wai me yasa kai record ɗin da ake ne baka so? Haba. Ko kuma jin shi ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, ko kuma wani daraja da mutunci da ɗaukaka da zai samu in ya raɓu da waccan ƙabilar, shi yasa ike so i kiran kansa da sunan waccan ƙabilar. To Allah ya la'ance shi. Ku biyo ni a hankali.
جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومن ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. من ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه. وهذه إشكال كبير اليوم نحن في مجتمعاتنا نرى إنسان ينتسب إلى عائلة ليست عائلته، ينتسب إلى اسم قبيلة ليست قبيلته، إما أن يكون لشعوره بالنقص أو يريد أن يرفع من شأنه لينتسب بهذه القبيلة مرفوعة الشأن، أو من أجل مصالح معاشية، إذا انتسب إلى هذه الجماعة وهذه القبيلة حصل شيء من تعديل الوضع الذي هو فيه.
To, babu shakku Fulani kuna ƙoƙarin komai ku islamantar da shi, kuma ba ku san da wanda kuke wannan gwagwarmayar mutane ne masu ilimi ba. Na'am, kuna wannan gwagwarmaya da mutane waɗanda suke da ilimi ba jahilai ba. Allah ya la'anci wanda zai ansa sunan uban wani ko ƙabilar wani ba ƙabilarsa ba. Waɗanda kuma suke danganta kansu da ƙabilar wani ba ƙabilarsu ba, ga dalilan da isa suke danganta kansu. Saboda shu'urun bin naqs, sun san su ƙasƙantattu ne, sun san su wulaƙantattu ne, suna shiga cikin waccan ƙabilar su ce 'yan ƙabilar ce saboda darajar waccan ƙabilar, saboda mutuncin waccan ƙabilar, saboda kuma abin da za su samu na girma da daraja da ɗaukaka in sun ce su 'yar waccan ƙabilar ce, domin in sun zauna a ƙabilar su, su ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne. To amma in sun ansa sunan wata ƙabilar za su samu ɗaukaka. Tsaya mu ji abin da shehin malami zai faɗa.
أو ليزور شيء من التاريخ. هذا الفعل صاحبه تتنزل عليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، ثم لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا يوم القيامة.
Da kyau. Duka wanda ike wannan abu, Allah ya la'ance shi, mala'iku sun la'ance shi, wa mutane ma sun la'ance shi. La'anatallah al-mala'ika, yani la'anatallah wa la'anatal wal mala'ika wan nas ajma'in, wa iyadu billah. Fulani, ku la'antattu ne, Allah ya la'ance ku, mala'iku sun la'ance ku, wannas mutane gaba ɗaya sun la'ance ku. Yasa kuke cikin la'anta da ƙasƙanci da wulaƙanci wanda ba za ku iya ficewa daga cikinsa ba. Wannan shi ne abin da kuka tsinci kanku a ciki. Abdallah Abdallah, Shafi'u M Bello, Khalid Kaduna, Hasiya ko ‘yar Hausa ko Abu Yasmin Alhausawi ko Aminu Kano ko Tijjani Imam ko Ali Amani ko Arewa People ko AA Zango ko Barista, abin da kuka tsinci kanku kenan a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Allah ya la'ance ku, da Hausa kenan Allah ya tsine muku albarka. Ci gaba shehin malami.
قد يعني يقول قال طيب الآن احنا فعلنا هذا الأمر. يعني أنا أذكر أنني مرة من المرات لما خطبت خطبة الجمعة في هذا الموضوع قال أحد
طيب wannan ya isa abu mutum ya fahimta ya san sharri na ka ce ƙabila ba ƙabilar ka ba. Ku Fulani da kuke ce ku Hausa Fulani ne, wannan yana sa muku wata la'anta ta Ubangiji, ta mala'iku, ta kuma mutane. Kuma kuna cikin la'antar in kuka kalli yadda abin yake. Yanzu duk inda kuka ci ku ce Hausa Fulani ne, ana tsine muku. Allah kuma ya tsine muku, Allah ya tsine muku, Allah ya tsine muku, domin haka Allah ɗin ya faɗa. Ya ce la'anatallah, Allah ya tsine muku, wal mala'ika, mala'iku sun tsine muku, wan nas ajma'in, wa mutane gaba ɗaya za su ci gaba da tsine muku har ranar tashin kiyama.
Mun fahimta? Har ranar tashin kiyama. Don ku san abin da kuke ciki bala'i ne da masifa da kuma la'anta da Ubangiji ike muku, wacce ba za ku iya ficewa daga cikinta ba. Shehin malami, ci gaba, ka faɗa da Larabci, 'yar Hausa ta fassara da Hausa. Abin da kuke jin tsoro, kar Bahaushiya ta yi ilimi, ‘ya'yan Hausa a yi musu aure, ai wannan Bahaushiya ba a san ta da haka ba, Hausa masu hankali ne, Hausa masu ilimi ne, amma masu yafiya ne, Hausa ba a san su da haka ba, wannan matar ba Bahaushiya ba ce akan ina da ilimi. Fa amma bi ni'imata rabbaka fahaddith.
ملزما أن أقول حتى الذي يمرر هذه المعاملات، يعني قد يكون بعض الموظفين في بعض الجهات الرسمية عنده قدرة على أن يتلاعب بهذه التسميات.
Ya ce hatta waɗanda suke manya-manya a guri, shugabanni, in suka san irin masu wannan abin ya kamata a hukunta su, domin la'ana za ta sauka akan wannan al'ummar da akan zuri'ar zuri'arta. Fulani a kullum ƙasƙanci da wulaƙanci kuke shiga.
هذا يعني يلعب بالأنساب، خطورة حينما يلعب بالأنساب، خطورته لن تكون اليوم لأن الناس يعرفون الناس، لكن خطورته في المستقبل بعد 10 سنوات 20 سنة.
To kun ji, ya ce duk wanda yake canja sunan ƙabila shiga cikin wata ƙabila, matsalar ba a yanzu ba ne ba, ko shekara 10 ko 20, a'a, a gaba a jikokinku da za su samu cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci fiye da ku inda kuka samu.
حينما تأتي 10 أسر أو 20 أسرة تنتسب إلى إحدى القبائل وهي ليس منها.
Idan wata ƙabila ta zo guda 10 ko 20 ta shiga cikin wata ƙabila ba ƙabilar ta bace, kuma daga baya aka gano wa'annan 'ya'yan da kuka haifa kuka ɓoye ƙabila kuka ce 'yan waccan ƙabila ce, za su shiga cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. 'Ya'yanku kuke jawo masifa da bala'i, Fulani.
تكمن الخطورة. قد يقول الإنسان وين
A nan hatsarin ike, 'ya'yan kuke cutarwa, mu ba kwa cutar da mu, domin mu wannan ya sa yanzu duk inda Bahaushe ike, gidajen da muka san Fulani ne muna maki maki ɗinsa. Duk wanda ya fito ice shi Bahaushe ne, za mu ragargaje shi, za mu tona masa asiri. Wannan shimfiɗa nake yi fa tukun, na ban shiga zance na ba tukun.
خطورة. أقول الخطورة يكفي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. لا
Ya ce masifar a ina take? Manzan Allah ce Allah ya la'anci wa'annan ƙabilun, ko wannan ƙabila ta shiga cikin wata ƙabila take cewa 'yar ƙabila ce. Mala'iku sun la'anta kuma mutane za su ci gaba da la'antar su. Kenan har duniya ta tashi ‘'ya'yanku da jikokinku a cikin la'anta da ƙasƙanci da wulaƙanci kuke.
يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. وقد يدخل في ذلك أن هناك من العوائل ما عندهم عيال ويأخذون فلان من بعض الجهات ويتبنونه ويضاف إلى اسم العائلة. هذا أمر في الإسلام حرم.
To, ba ma wai kai ɗan ƙabila ka san ƙabila ka shiga cikin wata ƙabila ba, kai la'antacce ba Fulatani, kai tsinanne ba Fulatani, kai ɗai babban albarka ba Fulatani, kai ɗan cire ɗan zina marar tushe marar asali ba Fulatani. Abun ba a iyakanka zai ƙare ba, ba wai kai ma ake faɗa ba, ko mutumin da Allah bai ba shi haihuwa ba, sai ga zai ɗauko maraya. To in ya ɗauko marayan nan, kar i kuskura i ba shi sunan ƙabilarsa, domin idan ya haka shi wannan mutumin Allah ya la'ance shi. Kai ka ba da sunan ƙabilar ma taka ka ba wani ɗan da ka ɗauko za ka rene shi, to Allah ya haramta. Bare ku tsinannun albarka, tsinannun albarka, tsinannun albarka, kuna da ƙabila kun ce a'a dan ubanku kun ce he kun haɗa da sunan Hausa. Wannan tsine mukun da muke, ai Allah ne ya faɗa, la'anatalla alaikum wal mala'ika wan nas ajma'in. Wannan hadisi ne fa sarih, sahih al-Bukhari. Kenan duk bafulatin da yake gidan nan tsinannen albarka ne, la'antattu ne ku.
وقد كان مباحا في صدر الإسلام ولكنه حرم بعد ذلك.
Ya ce a lokacin kafin musulunci izo, idan ka ɗauki ɗa In Allah bai baka ɗa ba, kai adopting ɗin shi, kana ba shi sunansa. To da musulunci izo sai ya haramta saboda gurɓata tsatso, domin musulunci ya tsarkake tsatso. Amma ku tsinannun albarka, Allah ya tsine muku Fulani, Allah ya la'ance ku Fulani, Allah ya ƙasƙanta ku Fulani, Allah ya wulaƙanta ku Fulani. Ba ni na faɗa ba, wannan hadis ne sahih, Sahih al-Bukhari, shi ya la'ance ku. Dama an ce la'anatalla alaikum wal mala'ika wan nas ajma'in. To tsine muku da nake, Allah ne ibani umarnin tsine muku. Dama ku dama Allah ma riga ya tsine muku, mala'iku sun tsine muku, kuma za a ci gaba da tsine muku muddin kuna haɗa sunanku da sunan Hausawa.
ولا يجوز. ولا يقول الإنسان والله ودي يعني أنفع هذا الابن اللي تبنيته وحتى يستفيد من الميراث، لا، هذا أمر ما يجوز.
Ya ce ko ɗan da ka ɗauka kai adopting ɗin shi, kar ka ba shi sunan ƙabilarka ka ce don ya amfana da gado, haram ne. Ma yajuz. Za ka ɗauki duk dukiyar ka bashi ka kyauta, amma ba tare da ka ba shi sunan ƙabilarka ba, domin sunan ƙabila ya fi kuɗi muhimmanci, ya fi komai muhimmanci, domin komai zai ƙare amma sunan ƙabila baya ƙarewa. Don haka duk wanda ya haɗa sunan ƙabilarsa da tamu, Allah ya tsine masa, Allah ya tsine muku Fulani, Allah ya la'ance ku Fulani, Allah ya ƙasƙanta ku Fulani, Allah ya wulaƙanta ku Fulani. Ba ni na faɗa ba, Ubangiji ne ya faɗa.
في الحديث الآخر يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: من ادعى
To ku tsaya ku ji abin da manzon Allah ya faɗa don kusan tsine wanda nake muku bina'an la'anat la'ankum ar-rasul wallahu wal mala'ika wan nas ajma'in, ana wahida minan nas. Ku tsaya ku ji abin da manzo ya faɗa. Ku tsaya ku ji.
مباحا في صدر الإسلام ولكنه حرم بعد ذلك ولا يجوز.
Da kyau.
ولا يقول الإنسان والله ودي يعني أنفع هذا الابن اللي تبنيته وحتى يستفيد من الميراث، لا، هذا أمر ما يجوز. في الحديث الآخر يقول نبينا صلى الله عليه وسلم.
To ku tsaya ku ji abin da manzo ya faɗa. Ba kuna ƙaryar musulunci ba, shegu jikan ɗan ɗan ta'adda la'antacce ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, ya tsine wa zuri'ar ku gaba ɗaya. Allah ya tsine maka Abdallah Abdallah. Allah ya tsine maka Shafi'u ɗin Bello ko wannan Abu Yasmin Al-Hausawi. Allah ya tsine miki ‘yar Hausa. Allah ya tsine maka Aminu Kano. Allah ya tsine wa Aminu Kano. Allah ya kaskanta ka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya tozarta zuri'arka Aminu Kano, domin ka yi shigar burtu. Ci gaba shehin malami, me manzo ya faɗa akan waɗannan la'antattun da suke ansa sunan ƙabila ba ƙabila su, kuma da suke shiga cikin wata ƙabila su ɓuya don su samu daraja da ɗaukaka da mutunci? Me manzon Allah ya kiransu?
من ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله المتتابعة إلى يوم القيامة.
To kun ji abinda manzon Allah ice, duk wanda ya ansa sunan ƙabila ba ƙabilarsa ba, ya ansa sunan uba ba ubansa ba, Allah ya la'ance shi, la'ana kuma almutatabi'a. A larabci an ce mutatabi'a, mustamarra, continue forever. Yani ‘ya'yanku la'antattu, jikokinku la'antattu, jikokinku la'antattu, la'anan nan za ta yi ta bin ku har ranar tashin kiyama. Hausawa, ku kiyaye haɗa jini da Fulani domin la'antattu ne, Allah ya la'anci Fulani. Tsaya mu ji manzo mai ice.
فعليه لعنة الله المتتابعة إلى يوم القيامة.
Alaikum la'anatu mutatabi'atun ila yawmil qiyama. Kun ji abin da Allah ya faɗa, kun ji abin da manzo ya faɗa. Alaikum la'anata mutatabi'a ila yawmil qiyama. Shi yasa Abdallah Abdallah, Allah ya la'ance ka. Duk irin tallanka da wasu 'yan iska suke so su yi, su ɗora su a shafin ka sai ka tallanka, ba za ka karɓi ba. Saboda kai ba Fulatani ne. Abdallah Abdallah wanda yake zuwa ƙungiyar Hausawan Najeriya ba Fulatani ne. Shafi'u ‘yan Balla ba Fulatani ne, wanda ake cewa kansa Abu Yasmin Al-Hausawi. Abdal wannan Khalid Kaduna ko kuma Khalid Ikra ko kuma Khalid Al-Hausawi ba Fulatani ne. Arewa People ba Fulatani ne. AA Zango ba Fulatani ne. Barista ba Fulatani ne. Aminu Kano ba Fulatani ne. Hasiya ba Fulatana ce. Aminu Ali Amani Tijjani Imam, waɗannan la'anatalla alaikum jami'an. Ba ni na faɗa ba, manzo ne ya faɗa. Tsaya ya ƙarasa mana shehin malami. Addini ba.
إذن خطابي أولا للمسؤول الذي بيده الأمر.
أقول له انتبه.
Ya ce maganarsa ta manyan mutane waɗanda suke da dama, ku yi hankali domin masifa ce da bala'i ne a kanku in kuka bari waɗansu suke haɗa sunan ƙabilarsu da sunan wata ƙabilar, domin wancan da suke haɗawa ɗin za su haɗu da masifa da bala'i da la'ana da ƙasƙanci da wulaƙanci a cikin al'ummarku. To mu manyan ne su suke ɗaura gindin a haka, shi yasa la'anar da wulaƙancin da ƙasƙancin ya tabbata akan Fulani. Unbelievable. In aka ce shekaru 15 da wuce za a ce Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu, Allah ya tsine Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Sardauna, Allah ya tsine wa Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, Allah ya tsine wa malaman Fulani gaba ɗaya, Allah ya tsine wa 'yan siyasar Fulani gaba ɗaya, Allah ya tsine wa sarakunan Fulani gaba ɗaya, Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa, Allah ya tsine muku, ya ƙasƙanta ku, ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku. Ba za a yadda ba, amma yanzu ga ne ko ba uwar da za a yi. Ba uwar da za a yi. A tsine muku domin Allah ne ice a tsine muku domin tsinannin ne. Shehi malami, ci gaba.
هذا أمر حرام ولا يجوز. فإن كان
Wannan abun haram ne, bai kamata ba. Hadal amr haram la yujuz. Abinda kuke shi ku samu kanku a cikin kaskanci da wulakanci, duk inda kuka juya kanku a kaskance kuke, a wulakance kuke.
ما يحصل من هذا التلاعب في الأنساب بأمرك فإن اللعنة أيضا يشملك.
Idan ka bari ake ana gauraya waɗannan ƙabilu biyu a ɗaya, kai mai magana mai iko ka kai shiru, to wannan la'ana ta tabbata a kanka. Okay, I got it. Yasa Fulani suka zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Mu ci uban Ɗahiru Bauchi, mu ci uban Azazzagi, mu ci uban Ƙariballa, mu ci uban wannan ya ake da suna Gumi da Abdallah Gadon Kai da Yahaya Jingir da Bin Usman, duk mu ci uban su la'ada waje ba abin da za a yi, domin Allah ne ya ce al'ance su. Ai la'ana ce wannan, ƙasƙanci da wulaƙanci i tabbata akan zuri'ar Fulani.
وإن كنت لا تدري هذه مصيبة أعظم.
Idan kuma kai baka san wannan masifa, baka san wannan abun ba, to masifar ma ta fi girma.
وأيضا يقال لهذا الأخ الذي وقع في هذه الخطيئة، يقال له صحح أوضاعك.
Duk kuma wanda shiga cikin wannan masifar a cikin rahin sani, ka gyara al'amuranka, la'ana ce za ta tabbata akan zuri'arka. Wannan hadisi ne na kawo muku shi a addinance. Ci gaba, shehin malami.
وإلا في الحديث يقول فعليه لعنة الله المتتابعة إلى يوم القيامة.
Kyau. Ya ce in kuma kuka ci gaba da haka, alaikum la'anatan la'al mutatabi'a ila yawmal qiyama. Wannan shimfiɗa na yanzu zan shiga gadan-gada magana akan Malam Aminu Kano. ‘Ya'yan Fulani, lokacin da na ce muku ku kuna ganin kamar za ku iya yaudarar mutane da zancen addini, kuna ganin kuna da ilimi, ko kuma jahilai ne. Abdallah Gadon Kai wata nawa yana karatu a Sudan. Wannan Allah ne ya faɗa, la'anatalla alaikum. Kenan abinda kuke ciki Fulani a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci a yau, Bahaushe iya yage ku, wannan la'anar da Ubangiji la'ance ku ne. La'ana ta tabbata a kanku Fulani. Saboda haka a yau ba kwa jin kunya ma Bahaushe ice takalmin Bahaushe ya fi daraja duka Fulanin duk duniyan nan. Allah ya la'ance ku, Allah ya tsine muku albarka tun daga kan ɗan Fodiyo har ƙarshen Bafulatani da za a haifa. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya ƙasƙanta ku, Allah ya wulaƙanta ku, Allah ya tozarta ku, domin na aiki da wancan hadis na Sahih Bukhari. La'anatalla alaikum wal mala'ika wal nas ajma'in.